Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Saƙon gaggawa zuwa ga duk wani ɗan ƙasar Nijar wanda a yanzu haka ya kamata ya tsaya ya saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, domin kuwa wannan saƙon ya kamata duk wani ɗan Nijar ya tsaya ya saurara akan al'amuran da suke wakana a ƙasar Nijar, domin kuwa ba ƙaramin mahimmanci wannan saƙon yake da shi ba ga duk wani ɗan Nijar. Haka zalika ko ba ɗan Nijar ba ne kai ba ma, ya kamata ka tsaya ka saurara domin ka ji abin da yake faruwa a ƙasar Nijar ɗin. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, saƙon gaggawa zuwa ga duk wani ɗan ƙasar Nijar wanda a yanzu haka ya kamata ya tsaya ya saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe a dangane da lamarin ƙasar Nijar ɗin da kuma abubuwan da suke wakana a ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a yanzu haka ci gaba yana ta faruwa a ƙasar Nijar. A wani ɓangaren kuma wasu daga cikin 'yan tarayya suna ta maganganu akan abubuwan da yake faruwa a ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, ga wannan cikakken rahoton, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji abubuwan da suke faruwa a ƙasar Nijar da ƙorafe-ƙorafen mutane da suka fito suke yi akan al'amuran da yake faruwa a ƙasar Nijar ɗin. Ga cikakken rahoton, ka saurara tun daga farko har ƙarshe. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken rahoton, ka saurara.
Assalamu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da kwa daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da za a gabatar da su a yau Talata, muna 30 ga watan Afrilu, miladiyar rayuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2024. Ga labarunmu na sashen Hausa kamar da muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar Prime Minister, inda a ci gaba da rangadin da yake yi a birnin Riyadh na ƙasar Saudiya, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine a ranar jiya ne ya ba da dama domin a gana da shi. Prime Minister ya gana ne da shugabannin bankin ci gaban ƙasashen musulunci wato BID, inda suka zo domin ganawa da shi, musamman ma kan alakar da ke tsakanin wannan banki da kuma wannan kasa ta ta Niger, na duba hanyoyin da wannan banki zai taimaka ma wannan kasa ta ta Niger akan wato gina wannan kasa. Yayin da daga bisani bayan wannan ganawar, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine tare da tawagarsa suka gudanar da wata ziyarar gani da ido a nan asusun na ƙasar Saudiya, cewa da Fonds Saoudien da aka kafa domin taimaka ma ƙasashe na musulunci. Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya je ne domin ya ga yadda suke gudanar da ayyukansu tare da gudanar da wato jawabai iri daban-daban, musamman ma na ganin cewa wannan asusun na ƙasar Saudiya ya taimaka ma wannan kasa ta ta Nijar akan ayyuka na wato na alkhairi, musamman ma akan manufar da aka kafa wannan asusu na ƙasar Saudiya na taimaka ma ƙasashen musulmai. Idan mun dawo a nan babban birnin Yamai, inda kamar kowace jiha a ranar jiya ne wato dubban ɗalibai na makarantar boko maza da mata ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar tanta ɗalibai na wannan ƙasa ta ta Nijar wato USN suka gudanar da wani babban taro na jerin gwano gami da gangami, musamman ma na nuna goyon bayan su zuwa ga majalisar keton ƙasa CNSP, yayin da ɗaliban suka yi tir da Allah wadda da dakaru na ƙasar Amurka da ke cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. Ɗalibai wato na jihar Damagaram da suka gudanar da irin wannan shirin gwanon sun yi kiraye-kiraye na tilasta ma dakaru na ƙasar wato Amurka da ke jibge a jihar Agadez da su tattara ya nasu ya nasu su fice a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar, biyo bayan da gwamnatin shugaban ƙasa kuma shugaban majalisar keton ƙasa CNSP Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani suka nuna kyamarsu akan dakaru na ƙasar Amurka, musamman ma gwamnatin ƙasar Amurka. Abokan aikin mu na jihar Damagaram, musamman ma Rakiya Adamu da kuma Abdulrahman Ma'azu.
Nuna goyon bayan su ga magabatan wannan ƙasa a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Abdurrahman Tchiani, shine na tisa ƙeyar sojan Amurka da ke zaune a cikin jihar Agadez. Wannan ya sa ɗaliban jami'ar André Salifou ta Damagaram da ɗalibai na Lycée da College shirya wata tafiya ta jerin gwano da ta haɗa su a babban dandali na Tribune Official, inda a nan ne suka gabatar da wani babban taron gangami mai kumshe da jawabai. Da farko jawabi na magatakarda na College da Lycée Shar Habilu Yahaya, da jawabi na magatakarda na EPTZ Muhammadu Isaka, dukansu sun nuna goyon bayansu a zahiri game da wannan niyya ta magabata, sun kuma yi amfani da wannan dama don miƙa kokensu. A ƙarshe, Ibrahim Abdullahi, magatakarda na biyu na babbar ƙungiya ta USN ta ƙasa, ya yi ƙarin haske akan wannan fitowa tasu.
Ga hitowa da 'yan makarantar Nijar sun kai a babban birnin Zinder, 'yan lokal suna tambaya da sojojin Amurka su tattare kayansu su bar muna ƙasanmu. Da mun ka fara gwagwarmaya da cewa da sojojin Faranshi su bar ƙasanmu, mutane ba su yarda ba. Sojojin nan sun tattare da nasu sun tahi. Yau kuma muna tambaya Amurka, yau mu muna tambaya da shugabannin ƙasanmu na lakwal a sauya muna program ɗinmu.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamarin ya kasance. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a dangane da lamarin. Haka zalika mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka mutane da yawa daga cikin 'yan ƙasar Nijar suna ta neman afuwar wasu daga cikin mutanen da suka saɓawa a lokacin da aka yi juyin mulki. Domin kuwa ka san cewa wasu daga cikin 'yan ƙasar Nijar sun fito sun tada tarzoma da kuma hayaniya da kuma zanga-zanga da suka gudanar a lokacin da aka yi juyin mulki, sakamakon an ɗora shugaban ƙasa na yanzu, wato Abdurrahman Tchiani. Sai dai kuma abin da suke zato bai faru ba a ƙasar Nijar ɗin, domin kuwa suna tunanin tun bayan juyin mulki ƙasar ta Nijar za ta rikice, sai kuma gashi Allah ya kawo zaman lafiya a ƙasar ta Nijar, domin kuwa tun sanda aka yi juyin mulki har yanzu ci gaba ne yake faruwa a ƙasar Nijar ɗin. Wasu da yawa sun fito sun bayyana cewa wannan mulkin na Abdurrahman Tchiani ya fi na Bazoum, duba da irin yadda suke bayyana cewa Abdurrahman Tchiani ya fi Bazoum kishin ƙasa. To mai sauraro, a yanzu haka na san cewa za ka iya tofa albarkacin bakinka a dangane da lamarin da yake faruwa a ƙasar Nijar ɗin da kuma wannan cikakken rahoton da ka saurara. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka ta Murna Top Hausa TV.